Masu sauraro, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Amma kafin in ci gaba, ina tunatar da ku da ku danna mana subscribe tare da taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labarinmu da zarar mun ɗora. Haɗin Allah kashi na uku. Hadar da ke zaune ɗauke da Alƙur'ani kamar mai karatu ce ta ce, "Gagare, ina yini? An wuni lafiya?" Wurga mata harara tare da cewa, "Ke dama kina magana? Ai na ɗauka ba kya yi da zaki wani ga mutane ki wani ƙyale su da wannan fiki-fikin idanuwan naki kamar na jinjirin ɓera." Dariya abokan Gagare suka tuntsire da ita tare da cewa, "Sai sarki." Haushi ne ya kama Hadari, a zuciyar tana cewa, "Akan Hari zan rama, shege kawai ɗan iska." A fili kuma ta yi murmushi. Inno da ke gefe, duk da ta ji haushin abin da ya yi wa Hadiri, amma saboda son kuɗi ta ce, "Ai sarki, karatu take yi, shi yasa bata kula ka ba, a yi haƙuri." Ta ƙarasa tare da kallon Hadiri. Nan Hadiri ta ba su haƙuri, ya juya cikin tafiyar 'yan iska ya fara tafiya. Makarrabansa suka bi masa baya. Suna fita Inno ta ce, "Shaiɗani, ɗiyar tawa zaka ce wa haka saboda kai ɗan iska ne?" Nan suka yi ta zagin Gagare ita da Hadiri. Ɓangaren su Hari ko ganin suna magana bai san me suke cewa ba ne yasa ya yi gyaran murya. Kallon juna suka yi tare da cewa, "Aradu ƙila bebe ne." Suka ƙarasa tare da kallonsa. Shi ko ganin sun yi magana bai ji me suka ce ba. Cikin husky voice ɗinsa mai nuna gwarzo ne ya ce, "Man anta? Ku su waye?" Ya ƙarasa maganarsa da kafe su da sexy eyes ɗinsa. Fattu ce ta kalli Hari ta ce, "Hari, Aradu muryar Yahudi akwai daɗi, ashe ba kurma bane ba yana magana, ni fa Hari ban fuskanci me yake faɗe ba, ko dai kin ji me ya ce ne?" Dariya Hari ta yi wadda ta ƙara bayyanar da tsananin kyawunta, har beauty point ɗinta suka lotsa, ta ce, "Wallahi Fattu kin bani dariya ma, Aradu tare fa da ke muke zuwa makarantar Malam Ardo da zaki wani ce na gane, bare dai na yi tunanin kamar na san kalmar." "Ai Hari gani ne kin fi ni ganewa, shi yasa nake tunanin kin sani. Dan Allah in kin sani ki faɗa min, kar wannan mai jan kunnen ya raina mu. Ke fa ajin sauka kike." Kuma dariya Hari ta yi tare da cewa, "Dan mutum na ajin sauka kuma shine ake nufin mutum ya san komai a ilimi ko ai kin san ilimi kogi ne. Hari, kar fa ki ja ya ɗauke mu mahaukata da kike ta wannan banzar dariya, ya tashi ya yi mana duka, kina ganin fuskar shi a ɗaure kamar wani kunun kanwa." Kuma fa haka ne, na ga fuskar shi a haɗe, rai ya tambaye mu bara na bashi amsa na faɗa me yake nufi. Yauwa Hari. Gyara zama ya yi tare da harɗa hannuwansa a ƙirji. Wani kwarjini ya ƙara yi musu wanda da sauri Hari da ke shirin mayar masa amsa ta yi ƙasa da kanta tare da cewa, "Ana Hari wa ana Fattu, ni Hari wannan kuma Fattu." Ji ya yi siririyar murya ta tada kido don kunnensa, wanda har bai san lokacin da ya ƙara kafe ta da fararen idanuwansa wanda suke kamar na mai jin bacci. Hari da kanta ke ƙasa, ji ta a jikinta ta san wannan Yahudin nasu ita yake kallo. Ɗagowa ta da niyyar satar kallonsa, idanuwansu ya faɗa cikin na juna. Da sauri Hari ta yi ƙasa da lulu eyes ɗinta tana wasa da zarazaran 'yan yatsunta. Fattu da ke jikin Hari a hankali ta raɗa wa Hari cewa, "Hari, Aradu kuna kusan kama da wannan Yahudin." Dan ɗan dukanta ta yi tare da cewa, "Aradu, Fattu zan yi miki rashin mutunci wallahi, yi haƙuri ƙawata." Suna cikin wannan maganar ne suka ji saukar muryarsa kamar daga sama. "Wannan wane guri ne?" A tare ba tare ta ɗago ba ta ce, "A riga." Shiru ya yi, jin abin da ta ce ya sa ya shiga tunani. Kallon Fattu ta yi tare da cewa, "Ki taso mu tafi, kin san in na koma gida a makare zan iya shiga matsala." Ha ha ha. Wallahi dariya kika bani da na ji kina ba mai jan kunnen nan ansa. To mu tafi, amma kin san me? Aradu, ina tunanin kawai mu kai wannan mutumin gurin mai gari an jima idan dare yayi, saboda kar wannan azzalumin ya gansa. Kuma kin san ba ƙaramin aikin sa ne ba ya kashe shi. Ko ya kika gani? Kuma kin san gobe bokan Turai zai zo garin nan, sai su san yadda za a yi da shi ko? Haka ne kan Fattu, ai ko sai mu bari gari yayi duhu mu tafi da shi yanzu. Mu tafi to. To mu tafi. Nan suka miƙe, yana kallon su suka miƙe ba tare da ya ce musu ƙala ba. Suna zuwa gurin gidansu Hari suka yi sallama ta shiga gida, ita kuma ta wuce. Tana shiga ta tarar da Inno na.
Ta tarar da Inna na cin tsire. Ƙarasawa ta yi inda take ta ce, "Inna, sannu da gida, na dawo a bani kayan girki." "To mayya, gani ina cin nama shine har da wani tanɗe harshe. To bari in faɗa miki, ko ke mayya ce sai dai ki ci kanki ki sha baƙin ruwa domin kurwata ta fi ƙarfinki, ki je ga kayan can." Duk da irin maganganun da Inno ta yi mata bata nuna damuwa ba a fuskarta ta ce, "To." Nan ta miƙe ta haɗa wuta, ta ɗaura shinkafa da miya, sannan ta nufi gurin wanke-wanke ta yi. Tana gamawa ta share gidan tas, tana gamawa Hadiri na shigowa gidan. Wani kallon banza ta yi wa Hari tare da shigewa ɗaki. Bata jima ba ta fito ɗauke da kayan wanki ta watsa ma Hari ta ce, "Gashi nan ki wanke min kamun magariba, in ba haka ba kin sani." Jiki na rawa Hari ta ce, "To Adda Hadiri." Nan ta kwashe kayan ta nufi gurin girkin da ta ɗaura, ta sauke ta kai ɗakin Inna, sannan ta ɗauki kayan wankin ta nufi rafi. Tana zuwa ta shiga wanki, bata jima ba ta gama, ta dawo gida cikin sauri. Tana isa gida ta shanya kayan. Tana gamawa ana kiran sallar mangariba. Ɗaukar buta ta yi ta nufi bayi, ta yo fitsari, ta fito ta yi alwala, ta nufi kangon ɗakinta. Ta tada sallah, tana idarwa ta yi addu'o'inta. Ta ɗauko Alƙur'ani ta fara tilawa. Tana cikin karatu ta ji shigowar su Gagare. Yi ta yi kamar bata ji su ba, ta ci gaba da karatunta. Inna da ke ta watsa take ta washe masu Gagare baki ta ce, "Sarki, sannu da zuwa, bari a kira ta." Goje ne ya ce, "To Inno, a yi maza, muna nan waje, ta same mu a waje." To. Jiki na rawa Inna ta isa bakin ƙauren ɗakin Hari tana cewa, "Ke kina ji ana neman ki kika wai maida mu 'yan iska, to bara na shigo." Ta ƙarasa tare da shiga. Har da ke son ta ƙarasa kai aya ta fito, ba ta yi aune ba ta ji saukar duka ko ta ina. Da sauri ta aje Alƙur'anin a gefe, sai da Inno ta dake ta san ranta sannan ta ce, "Aradi, in na ƙara kira na ƙara miki magana kika yi kunnen uwar shegu da ni, sai na miki abin da ya fi wannan, shegiya tsinanniya kawai." Cikin muryar galabaita Hari ta ce, "Inno, ba shiru na yi ba, aya nake son na kai na fito, ki yi haƙuri. In baki rufe min baki ba sai na fasa miki baki, shegiya. Allah ya sa ke maƙogaron ilimi ce ƙarewar ilimi." Dariya Hadar da ke bakin ƙofa ta yi tare da cewa, "Za ki tashi ki fita ko sai na karya miki ƙafa?" Jikinta duk a farfashe ta miƙe ta nufi waje. Tana zuwa ta samu Gagare cikin tawagarsa, suna ganin ta fito suka bar gurin. Wani shu'umin kallo Gagare yake binta da shi. Hadiri rai haɗa rai ta yi har haɗa rai Hari ta yi tare da cewa, "Gani." Washe baki ya yi tare da cewa, "Ai na ganki Hari ta." Shiru ta yi masa, ganin ta yi shiru ya sa shi ya shiga sokanarta. Shiru ta yi da shi duk hirar da ya yi mata akan yadda bikinsu zai kasance. Kallon shi tare da cewa, "Gagare, ina neman wata alfarma a gurinka in babu damuwa." Washe baki Gagare ya yi tare da cewa, "Ai Hari, faɗi buƙatar ki kai tsaye, baki da wata matsala, domin matsala in dai ta kuɗi ce kin wuce, kin ji tawan." Taɓa baki Hari ta tare da cewa, "A'a, ba ma wannan ba ne." "To menene?" Numfasawa ta yi tare da cewa, "So nake yi don Allah ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ka je ka nemi wata macen don Allah in yi rayuwata." Bata ƙarasa ba ta ji an ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Ya nuna ta da yatsa tare da cewa, "Aradi Hari, in baki sani ba ki sani, ba zan taɓa barin wani mahaluki ya raɓe ki ba. Ko da zan rasa rayuwata sai na ga bayansa. Kin san wane ne? Kin san wani ne? In ma wani kike kulawa Aradi, sai na ga bayansa ehe." A hasale ya wurga mata da damin kuɗi yayi gaba. Rai ɓace yana tafiya. Su Inna da ke laɓe a zaure suka fito, ita ko Hari tsabar gigitar da ta yi ta ma rasa me yake mata daɗi. Maganganun da ya faɗa mata ji ta yi Inna ta wanke ta da mari ta ce, "Shegiya 'yar baƙin ciki, Aradu ba za ki taɓa ci gaba ba. Ba za ki taɓa ci gaba ba, shegiya. Yo ke in ban da ke 'yar iska har kina da bakin iya yi wa Gagare magana, to Aradu in kika ja Gagare ya huce kaina, Aradu ba zan bar ki ba, shegiya." Nan suka kwashe kuɗi da Gagaren ya jefar mata, nan suka bar ta a tsaye tana kuka. Fatu da ke raɓe a zauren su ce ta fito ta ƙarasa kusa da ƙawarta ta ce, "Ki yi haƙuri, komai ya farko yana da ƙarshe, taso mu tafi mu ci abinci." Ta ƙarasa tare da share wa Hari hawayenta, shiru ta yi tana hawaye.
Shiru ta yi, amma hawaye na bin kumatunta. A haka suka nufi gidan su Fattu. Suna shiga suka samu Inna Wuro na cin dambu. Ƙarasawa suka yi inda take suka zauna. Kallon Hari ta yi cike da tausayi ta ce, "Hari, ki yi haƙuri kin ji, ba a taɓa dawwama a abu ɗaya, kar ki ƙara yi wa gagare gardama. Idan mijinki ne ba yadda za ki yi. Idan mijinki ne ba yadda za ki yi da ƙaddara, in ko ba mijinki ba ne ba wanda ya isa ya aura miki shi, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, wani baya taɓa auren matar wani, kin ji ɗiyata?" Girgiza mata kai tai alamar ta ji. Nan Fatu ta fito ta zuba masa abinci suka ci, suka yi wa Inna Wuro sallama kan sun tafi makarantar Malam Ardo ta dare. Suna fita suka nufi jeji. Suna isa bukkar Hari ta tsaya a waje tana ta kuka domin ba ƙaramin ciwo jikinta yake mata ba. Ganin ta tsaya ya sa Fattu ganin ta tsaya ita kuma ta shiga cikin bukkar. Ganin shi ta yi a zaune yana tilawa da ka ba tare da Alƙur'ani ba. Mamaki ya bata. Yana kai aya ya ɗago, ganin ita kaɗai ya sa shi saurin kallon ƙofa ko zai ga Hari ta shigo. Ita ma ganin ba ta yasa ta kalli Fattu. Ji yayi kamar mutum na kuka a waje. Kai kallon sa yayi gun Fattu, ita ko Fattu a zuciyarta tana tunanin Amiriyarta, ga tunanin yadda za ta yi wa wannan mutumin magana. Da hannu ya yi mata alama da su tafi. Ba musu ya bi bayanta. Cikin takon zaratan maza da suke ji da class. Suna fita suka ga Hari ta durƙusa tana kuka. Ji ya yi a zuciyarsa yana son jin me ya sami Mrs. Helper ɗinsa. Da sauri Fattu ta je gurinsa ta kama mata hannu. Ba musu suka tafi suka yi gaba yana bayansu. Suna cikin tafiya Hari ta ce, "Fattu, ji nake kamar na mutu na huta." Dafa mata kafaɗa Fattu ta tare da cewa, "Hari, ki daina kuka, bana son ganin hawayenki, ki rabu da su, komai yayi farko yana da ƙarshe. Mu dai mu yi ta addu'a, shi kuma mugun in Allah ya yarda sai Allah ya yi mana maganinsa. Amin." Nan tai ta lallaɓa ta har sai da ta mantar da ita wasu su Inno. Suna cikin hirarsu suka ƙarasa fadar mai gari. Kallon su mai gari ya cike da mamaki ya ce, "Me nake gani haka?" Nan suka nemi guri suka zauna. Kallon 'yan fada mai gari ya tare da cewa, "Ku ba mu guri." Nan dukkansu suka watse. Kallon su mai gari ya nan Fatu ta warware masa tun farkon da suka tsince sa har yadda suka yi masa magani duk suka gaya masa. Mai gari ya jinjina al'amarin sannan ya ce, "Kun kyauta ƙwarai da gaske, kun yi taimako, Allah ya taimaka, Allah ya muku albarka, kun ji. Gobe in Allah ya kai mu, idan bokan Turai ya zo zai sa ya yi masa tambayoyi, in ya so a san garinsa sai a fita da shi ko?" Fattu ce ta ce, "Za mu dawo mu je, za mu dawo mai jan kunne." Dariya mai gari ya tare da cewa, "Ja'ira, sai kun zo to." Nan suka tafi suka bar sa nan da mai gari. Kallonsa mai gari ya yi tare da nuna masa da hannu alamar su shiga. Can can nan ya miƙe, mai gari yana gaba shi yana baya. Suna shiga gidan mai gari, suna shiga suka tarar da matarsa na zaune. Kallon mai gari ta tare da cewa, "Wannan fa mai gari?" Zama ya yi shi ma ya zauna, zama ya shi ma ya warware matarsa komai. Sosai ta tausaya mishi. Sai kalle-kalle yake yi na ganin abubuwa daban-daban da bai taɓa gani ba. Matar mai gari ta zo masa abinci, shinkafa da miya da zabi. Kallon abincin nasa ya yi, bai zuba miyar ba, ya ci shinkafar gaya. Yana gamawa matar mai gari ta kai masa ruwa mai zafi wanda mai gari a bayin mai gari. Duk a ƙyamace ya shiga ya wanka. Yana fitowa tsakar gida mai gari ya kama hannunsa suka nufi wani ɗaki. Yana shiga ɗakin ya bi ɗakin da kallo, ganin har da TV, ga lafiyayyar katifa ƙatuwa a ƙasa. Ta sha lafiyayyen zanin gado. Ganin kayan Fulani ya yi sababbi a kan katifar mai gari ya nuna masa ya fita ya ba su guri. Ya saka kayan ya zauna kan gado. Bai jima ba mai gari ya kuma da yawowa ɗauke da dambun nama a ƙwarya, ya ajiye masa da madara shanu mai zafi. Mai gari ya nuna da hannu sannan ya yi masa sai da safe ya fita. Yana fita ya sauko ya ci kaɗan, ya sa faifai ya rufe ya kwanta. Suna isa ƙwan gidansu suka yi wa juna sallama. Hira ta shiga Hari ta shiga gida, tana shiga ta ga kowa ya kulle ƙofarsa. A hankali ta nufi ɗakinta, tana shiga Ta ji Inna ta buɗe ƙofa ta fito ta nufi ɗakin Hari. Kallon Hari ta yi a banzace ta ce, "Ki shirya, gobe ɗaurin aurenki da Gagare, ma ga ta iskanci, masu zuga ki sai su bi ki can kuma." Jikinta ta ji duk ya mutu, ta ce, "To Inno, Allah ya kai mu." Tsaki Inna ta yi tare da ficewa. Shiru Hari ta yi tare da yin addu'ar ta, ta kwanta ta miƙa komai gurin Allah. Washe gari da safe Hari ta tashi ta yi duk aikin da za ta yi, ta koma ɗaki ta zauna tana karatun Alƙur'ani. To masu sauraro, ina ga duka anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaba wannan labarin. Ni yayar Hanifa nake cewa muni lafiya.